Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
'Yan Najeriya na ci gaba da fuskantar barazanar 'yan bindiga a sassa daban-daban na ƙasar, abinda jama'ar ke mamakin yadda aka ƙyale barayin suna cin karensu ba babbaka. Jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin jihohin da ayyukan 'yan bindiga ke gudana babu ƙyaƙƙyaftawa, domin ko daren jiya Lahadi sun yi awon gaba da wani basarake na garin Mamande, Umar Abubakar, da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa a gabacin Sokoto. Shugaban ƙaramar hukumar ta Gwadabawa, Aminu Aya Gwadabawa, ya ce da misalin ƙarfe 2 na dare ne maharan suka kewaye gidan basaraken, suka ce ya nuna musu gidajen masu kuɗi na garin.
Ya ce to shi gaskiya bai ciya bai da waɗanda bai ciya ga waɗanda aka kuɗi. Sannan yawanci waɗanda aka kuɗi ba su sun tafiya su suna ce wuraren da suka zama. Allah shi da shi da talaka ɗaya na Allah. To shi wannan mai gadin nashi ya yi ƙoƙarin shi ɗan yi abin da barazana ya kuɓutar da shi, sai mu kashe shi na wuri. To shi na suka tafi da shi ƙarƙashin. To amma dai har bisa yanzu ba a samu wani bayani gare su ba.
Abin da ke ƙara ɗaga hankalin mutanen yankin shine ganin yadda 'yan bindiga suka mayar da garin nasu madaddala, a cewar shugaban ƙaramar hukumar.
Zo yana ganin ba a yi sati 4 ba da aka zo aka ɗauki wasu mata na wani mutum wanda a zaune abin na Togo da kuma wata mata ta wani gida, mata uku sun ka ɗauka suka kai da su. Sannan can baya sun zo nan kasuwar Mamande suka yi halbe-halbe, suka ɗauki mutane nan wurin da 'yan kasuwa da kowa. Sannan can baya sun zo sun iske Fulani nan, to shi na suka zo suka kashe su. Lokacin nan ma ina ganin sai da suka kashe wajen mutum 9 wurin.
Yankin Sabon Birni ma har yanzu tsugune bata karewa jama'ar yankin ba, a cewar wani mazaunin garin Tara, Hassan Tara.
Sun zo karkarar Tara da safe misalin 11 na rana, inda sun kai awon gaba da sama da mutum 17. Ta 18 in wata mata ce sun ka sako ta, ita ta zo ta faɗi ko mutum nawa ne. Sun je da shanun noma sa 10, kamar maraƙi bibi so biyar kenan. Yanzu haka da sahan nan an kai waya da mutanen, saboda cikin son kama akwai mai waya. Ana kiran shi sai sun ka ɗauka. Suke cewa suna ɓarayi sun ka kama mutane, yanzu haka suna hannunsu. Sun ka ce dama rawun nan suke sun yi gata, sun yi tara kura ta rage, abinda ɓaran ka huɗu kenan ta waya.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sanda akan waɗannan hare-haren, amma dai abin ya gagara. Ganin yadda gwamnati ke ko oho da yadda jama'a ke fuskantar matsalolin rashin tsaro, duk da yake tana cewa tana iya ƙoƙarin ta na magance matsalolin, ya sa wasu jagororin jama'a ɗora alhakin matsalolin ga shugabanni, kamar yadda Honorable Aminu Almustapha Boza, ɗan majalisar jiha mai wakiltar Sabon Birni a jihar Sokoto, yake faɗa.
Da only thing dai abin da an buƙatar su, ya za su yi su yi amfani ko ta halin yaya su ci zaɓe. Wanda abin da muka ƙara faɗa ma shugabannin Najeriya, da talakawa ne fa ake zaɓe, babu wanda ke kai kanshi saman kujera. Talaka shine ke zaɓe shi. Idan aka kace talakawan nan, ina ne za a yi zaɓe? Na biyu, talakawan nan ba su san inda za su gama bindiga mai kyau balle su saye su kare kansu ba. Sun dogara da ubangijinsu, sun dogara da shugabannin nan ne. Saboda haka abin da muka ƙara faɗa ma shugabannin Najeriya, musamman ni Honorable Aminu Boza, ina ƙara faɗa ma shugabannin Najeriya, idan ba su canza salon mulkin su ba, to abin nan zai dawo gare su.
Lamarin rashin tsaro dai a Najeriya a iya cewa ya ƙware tunanin 'yan ƙasa waɗanda sun yi ta kokawa, amma dai abin har yanzu sai yadda Allah ya yi. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.